Gwamnatin Shugaba Tinubu a Najeriya ta sanar da soke ciwo bashin dala miliyan 717.7 daga Bankin Duniya domin tallafawa ɓangaren lantarki, lamarin da ya kawo ƙarshen sauran kuɗaɗen da suka rage a cikin shirin farfaɗo da ɓangaren lantarki na dala biliyan 1.5. Takardun da jaridar Punch ta gani daga shafin Bankin Duniya sun nuna cewa soke ciwo bashin ya biyo bayan buƙatar da gwamnatin Najeriya ta gabatar tare da amincewar ɓangarorin biyu na dakatar da shirin saboda matsalolin da ɓangaren ke fuskanta da kuma gaza cimma waɗansu muhimman sauye-sauye da aka tsara. Bankin Duniya ya bayyana cewa adadin da aka soke shine dukkanin sauran kuɗaɗen da ba a fitar ba a ƙarƙashin shirin. Haka kuma an kawo ƙarshen shirin tun kafin wa'adinsa, inda aka dawo da ranar ƙarewar shirin daga ranar 30 ga watan Yunin 2027 zuwa 31 ga watan Mayun 2026. Bayanai sun ce an amince da shirin na farko tun a ranar 23 ga watan Yunin 2020 da kuɗin kusan dala miliyan 752.5 domin inganta samar da lantarki, bunƙasa ɗorewar harkokin kuɗi a ɓangaren da kuma ƙara gaskiya tsakanin hukumomin da ke kula da lantarki. Bayan waɗansu nasarori da aka samu, Bankin Duniya ya ƙara wani tallafin dala miliyan 763.5 a shekara ta 2023 domin ci gaba da gyare-gyare a ɓangaren, sai dai ƙarin tallafin ya fuskanci matsalolin aiwatar da sharuɗan gyara, wanda ya sa aka kasa fitar da yawancin kuɗaɗen kafin daga bisani aka soke su gaba ɗaya. Rahoton ya nuna cewa har yanzu ɓangaren wutar lantarki a Najeriya na fama da matsaloli masu zurfi, ciki har da raunin kamfanonin rarraba lantarki, matsalolin layukan sadar da lantarkin, rashin amfani da cikakken ƙarfin samar da wutar, da kuma matsalolin rashin daidaiton kuɗaɗen shiga da kuma kashe-kashen da ake fama da su a sassan ƙasar. Bankin Duniya ya ƙara da cewa yawan asarar lantarki ta fuskar fasaha, satar wuta da rashin karɓar kuɗaɗen amfani yadda ya kamata na ci gaba da jefa ɓangaren cikin matsin tattalin arziki. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.